Salma, amma an fi kirana da Sulu Baby. Labarin rayuwata ya kasance labari mafi muni daga cikin jerin tarin 'ya'yan da mahaifinmu ya haifa. Ni ɗaya tilo na zama bare da ɗabi'una da halayya sun sha bamban da sauran 'yan uwana. Mahaifinmu ya kasance mutum ne mai tsatsauran ra'ayi da zafafawa wajen tarbiyyar 'ya'yansa, musamman ma ɓangaren karatu da kuma abokai da ƙawaye da muke mu'amala da su. Amma duk da wannan tsaro da tarbiyya da mahaifinmu ya yi mana, sai da na fanɗare bisa tasirin ƙawaye wanda na tsinci kaina a cikinsu. Tun daga lokacin da na shiga jami'a har zuwa lokacin da aka kore ni daga university. Ɗabi'un shaye-shaye ga samari ɗabi'u ne da mahaifina baya so ya ji labari ko da a kafafen yaɗa labarai, balle ya ga ɗansa yana mu'amala da irin waɗannan matasa. Abu mafi muni ya ji cewa 'ya mace tana irin waɗannan ɗabi'u na shaye-shaye. Sai gashi albasa ba ta yi halin ruwa ba, ni kaɗai ɗaya tilo daga cikin 'ya'yansa sai gashi na faɗa cikin wannan mummunan ɗabi'a bisa ruɗin shaiɗan da kuma tasirin ƙawaye. Na fifita ƙawayena akan mahaifiyata. Abubuwan da ya kamata na yi na shawara da ita akan abin da ya shafi sirrinmu na mata, sai na kwashe na kai wa ƙawayena wanda duk shawarar da suka bani da ita zan yi amfani. Domin wasu abubuwan ba zan iya tattauna su da mahaifiyata ba saboda jin kunyarta. Shi ya sa ƙawaye suka yi tasiri sosai a rayuwata, domin duk shawarar da suka bani da ita zan yi amfani. Wata rana a makaranta lokacin mun je cafe cin abinci, ƙawayena suka fuskanci babu walwala a tare da ni. Labiba ita ce ƙawata da muka fi shaƙuwa da ita. Ta tambaye ni, "Ƙawata, me yake damunki? Tun muna lakca na fahimci kamar kina cikin damuwa." Na amsa mata da cewa tabbas ƙawata ina cikin damuwa 'yan kwanakin nan. Kin san dai tsanantawa irin ta mahaifinmu. Rannan Mubarak ya zo wajena, babana ya fatattake shi. Tun a wannan ranar ina ta kiran wayarsa, ya ƙi ya ɗaga wayata. Sannan kuma tun farkon wannan watan nake sa ran zuwan baƙon watana. Ina fama da ciwon mara. Sai farkon satin nan ya fara zuwa. Yau gashi kusan kwana 4 kenan yana zuwa yana ɗaukewa. Ni kuma na kasa gaya wa babarmu. Gashi har yanzu ina fama da ciwon mara. Ɗaya ƙawar tamu tana gefe ta tuntsire da dariyar jin abin da na faɗa. Nan take raina ya ɓaci. Labiba ta kalle ta cikin mamaki gami da cewa, "Haba Zubi, me abin dariya kuma? Na ga ciwon ƴa mace ai na ƴa mace ne." Zubi ta sake yin murmushi gami da cewa, "Ashe Salma ke yarinya ce, sai yanzu kika fara fuskantar wannan matsalar? Ani tuni na samu maganin matsalata tun lokacin da na fahimci baƙon watana ya fara yi min irin wannan wasan." Ni da Labiba duk muka bi ta da kallo cikin mamaki gami da rashin fahimtar abin da take nufi. Nan take Zubi ta buɗe jakarta ta ɗauko wani lemo a roba da alamu an sha an rage ta miƙo min gami da cewa, "Kin ga wannan? Shine maganin matsalarki." Cikin mamaki na sake bin ta da kallo ni da Labiba, domin na ga lemo ne gama gari da kowa yake amfani da shi, amma ta kira shi da sunan magani. Na tambaye ta da cewa, "Ban fahimci me kike nufi ba Zubi." Ta sake yi min murmushi gami da cewa, "Ke dai ki karɓa, kin san ai ba zan baki abin da zai cuce ki ba ko? Wannan lemo yana ɗauke da sinadarin da zai magance miki duk wata damuwa, musamman ma matsalar baƙon watanki." Zubi ta jijjiga lemon nan ya yi kumfa kana ta miƙo min na sha. Ashe dai wannan lemo wani sinadarin maganin shaye-shaye ne a ciki. In dai taƙaice muku labari, wannan ce silar fara shaye-shaye na. Tun bayan lokacin da na yi amanna da shaye-shaye, domin duk damuwar da na shiga da na kurɓi maganin shaye-shayen sai na samu sauƙi a cikin lamurana. Tun a gida ba su fahimce ni ba, har sai da aka fara zargina da hakan, domin ɗabi'una sun canza daga yadda aka san ni a baya. Hakan ce ta sa aka sanya min takunkumi. Lamarina ya ta'azzara har sai da aka gano mu a makaranta, wanda hakan ya yi sanadiyyar koranmu daga jami'a. Jin labarin abin da ya faru da ni, hankalin babanmu ya tashi matuƙa, ya dinga rashin lafiya. Daga ƙarshe dai aka tabbatar mana da cewa ciwon zuciya ne ya kama shi. Tun daga wannan lokacin muka rasa farin ciki a cikin gidanmu.
Ganin irin halin da babanmu ya shiga saboda ni, daga ƙarshe dai babanmu ya kore ni daga gidanmu. Na shiga duniya duk ƙawayena sun juya min baya. Ina cikin yawon duniya aka shaida min rasuwar babana. Na shiga tashin hankali matuƙa. Na yi nadama lokacin da nadamar ba za ta amfane ni ba, domin babanmu ya bar duniya da fushina ba tare da na nemi yafiyarsa ba. Bayan rasuwar mahaifin namu, na dawo gida da zama, inda na zama saniyar ware. Ina fuskantar tsana da tsangwama daga wajen sauran 'yan uwana, musamman ma wanda ba ɗaki ɗaya muke da su ba. Haƙiƙa na yi nadamar fifita ƙawaye akan mahaifiyata wajen bin shawarar duk abin da suka gaya min. Wannan dai ƙalubale ne ga sauran 'yan uwana mata. Da fatan labarina zai zamo izina ya kuma zamo madubin dubawa ga 'yan uwana mata don gudun kada su ma su faɗa cikin kududdufin kogin da na sani da nadamar abin da suka aikata a baya. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Nadamar Zuciya, wanda ni Khadija Ado Mai Kwale na gabatar.
Ku ci gaba da bibiyar tasharmu domin samun labarai da rahotanni, ku kuma danna subscribe, like, ku yi comment, sannan ku yi sharing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.